Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Da jin Qur'ani ne kana karatun kan kai hiru ka dinga tilawanka. In mai ilimi ne kana neman ilimi, in kai hiru ka dinga tana matsalolinka na ilimi a matsayin ibada yake. Amma kar yanda mutane suka yaƙe baki suna dariya, kai ma haɗu da kai ana dariya, fal ya ragu kalilan, fal ya ragu kalilan, to ka san gaban wal ya bagu kasira, ai ba a dariya kaɗan, ba yi kuka mai yawa ba.
ولا يودن الأماكن وينهى عن إيدانها.
Annabi baya taka wasu gurare, yana hanawa duk inda bai dace ba sai ya ce karaje.
وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي به المجلس.
Yanzu kaman karatun nan da muke, ko daura aure ko suna, annabi aka gayyace, ya Rasulullahi zan daura yata aure ko ɗana ko suna ko jana'iza. Idan kun ga manzon Allah yana zuwa da kun tashi sai ya ce ka daina tahi, ai bai kamata a girmama ni kamar yadda sarakuna fadawa suke ba, ai ni ba sarake ba ne. Kuma ya dace ya Rasulullahi shiga cike, ce a nan ma ya isa. Yana shiga duk inda ya ga guri a nan annabi zai zauna. Ba irin malama na yau ba, mutum ya tadda mutane wai dole sai an tayi kamar shaidan, kamar shaidan. Mutum ya zo da alkyabbarsa, in ya dohi taro sai ya kaɗa murya, nan ga 'yan kore nan, a mana wane ne nukuri kaza, wani mana wane ne, duk 'yan kore ne, ƙarya suke Allah, 'yan kore ne. Dole ne sai an tayi, waye kai, kai ba za ka iya tawari'u ba ko baka iya ba ne. Fa inna tawari'u min qisalil muttaqi. Haba jama'a, in ana zaman ma ka ce duk Allah a zauna, duk Allah kai ma a dudduge za ka je ka zauna. In an ce zo ka yi, ka ce nan ma ya isa, inda ka tarar ka zauna, ka ba mutane yaƙi, amma buɗa maka ka yi ga bayan ka zauna kuma sai ka dawa alhaki kana hararan wannan, kana haka, ana al'alaran ma kana haka, yaya an fita da gawan ne? Alaran ma kai ake jira. Eh, ta a fito da shi tun daga ni na zo yau sai mai kai ma gawan za ka zama, kai ma mutuwan za ka yi aikin banza. Ba malamta sai ran gawa, ba gaya mutum Allah da annabi kurin kana zara ido, ran da aka yi mutuwa ran nan baka da imani, kai mutuwar ahe ba zai ma wa'azi ba. Innaka mayyatun wa innahum mayyatuna. Ba malamta sai ranar mutuwa, duk mutum ya je lahira duk da haka baka da imani, to yau za ka yi imani? Dan Allah ba jama'a ku yi nazari da wannan mutuwa ba aka yi, wani dan wanku ne rasa duniya, amma ran nan ba imani. In Allah ya sa an dan yi jira sai ya dinga kuskus, waye yayi sallah, waye yayi sallah, ina ruwanka da wanda yayi sallah, waye yayi sallah. Daga an ce ai malawa ne yayi sallah sai ka kulla gaba da shi, ba ku bari kun jira ni ba. Wane to waye fito da gawan? Allah ya sa a fito da gawanka. A to in ba haka ba wani irin fitina ne wannan? Musulmi gawa yana wari, an je an binne, kana zuwa a jama'a malam ka muke ji Allah muku albarka, ko gobe ne in ban zo ba ai haka. Malawa ne waye sallah, malawa ne ka ɗau kuɗi ma ka bashi. Ga sallan farilla in ba liman ayi sallah akan lokaci, kar a jira ka. Amma gawa wannan na nafila ma kana tambayan waye gawa, kana ta tada hankalinka, an gaya ma ibada ne na Allah, addu'a ce ba, sai an bari ya lalace garin jiranka. Duk malaman da kuka suna wannan, ku zan koya muku ilimi, wallahi malaman ba na Allah ba ne. Kada da bari yana baka wani barazana, ya zo da wani buzunsa da wani alkebbansa, wai yana sai yana nan za a yi sallah, ka taye kamar gindinsa, ba malamin Allah ba ne. Duk malamin da ya bi koyin manzon Allah ba ruwansa da wannan, in baka nan aka yi abu daɗi za ka je. Malawa ne alama albarka, kada a sake baka nan aka yi sallah kai murna, baka nan aka yi sallan gawa kai murna, baka nan aka daura aure kai murna, aikinka aka taya. To in ka mutu shikenan ba za a yi abin da za a yi din ba kenan, sai a yi ta jiranka. To amma jama'a ni ina son tambaya abu dai, irin wayannan malaman ku sanar da miran da suka mutu wai yaya ake?
Ran da suka mutu ai da kuna da tunani tawaye za ku masa kuma. Ya mutu ya a ƙyale hi sai jibi abin ne hi ma mutum ya mutu ba a so abin ne da wuri, a ƙyale sai jibi dai. Shi ma ya ji gani gaba ne ya isa gaba na ji, kowa ya tafi aikinsa, kar kowa ya tsaya, kowa ya tafi. Kuma ko gobe ne idan an zo jiran gawa aka ce wani ake jira, ɗau fartanya ka tafi. Eh, Allah ya san niyyarka. Ai gagawa ya rasu ƙarfe 8, jama'a jana'izan nan an je an zauna abin kunya, mutum ya fi dubu. Duk mutanen nan da suka zo kun san mai baiwa a ciki yanzu jama'a? Eh, ai sallan nan an ce sai ƙarfe 1 don ana jiran gwamna zai zo ko an gaya wa hakimi. To a lokacin kana da fartanya ka saba ka tafi jeji. To jama'a Allah ya saka, mun yi niyyar mu Allah ya sani, kurin ka tafi ka daina jira. Kawai mamacin addu'a ka tafi ka ƙyale su. Ga masu jira sun zo talakawa, sai an duba wani mai zunubi a jiki mai najasa zai zo ya tsaya. Daga zaran an baje ɗin nan shikenan, nan gaba masu baiwa sun baje. Sai ku ƙyale duk wanda ya muku irin wannan, ku ƙyale ku tafi kanku. Ku kuma wanda za ku yi daraja mutane ku ba kanku daraja. Duk lokacin da mutum ya mutu kaga ana ɗan kyamar ka, ka kyamaci kanka. Ne kar ka ce dole sai kai wa gawan mutum sallah, ba haka ake ba. Eh, in gaga yan gawan daga zarar an maka mutuwa kana malamin gari, masu gawan kaga suna wani cin zuma ana haka gab gab sai ga ba sa magana, ka ja baya. Yawwa, amma kar ka ce za ka yi gawansa sallah, yanzu za ka gamu da rahin albarka. A sai a tsinka ka ai. Yi mana, ai mutum shi yake ba kansa daraja. Wane ne da sai yaya sai ka aika almajiranka inda ka je ga gurin yaya, to malam dai mun ga take-takin nan nasu fa wane za su kira wa sallah, wane ne to shi kenan. To wane kai da wane ku wakilce ni, in ba nema na aka yi ba, in kun gama ku musu jaje. Shi kenan, tunda abin a gari ne sai ka sa mutum biyu su wakilce ka. Eh, wanda ransu yake so suka zo suka jawo yayi sallah shi kenan. Bayan jama'a za su watsa sai almajiransa su gaisa da yayin tuwa ne malawa ne ya ce a muku jaje, dama bai zo ba ne ya ce mu ya wakilta. Aihi jiki magayi. Eh, daga nan sai jikinsa yayi sanyi lukui. To aka yi katari ko a sadakan uku ko na bakwai ya kira, in ba kira ba ka huta. Duk abin da kaga ana kyamar ka kaɗan ja baya. Amma mutane da wanda suke so kai ka ce dole za ka yi sallah, to in ka gamu da rahin daraja sai yaya? Ni zan yi sallah ko ni ko kana haka sai aka ji aljanka aka ruka aka ce iya haƙuri fa ba kai ba ne, aka ja rigan ta baya, to shikenan, ko ne me amfanin sa? Eh, ku dinga ba kanku daraja. Mu je gaba kaɗan. Na'am.
ويأمر بذلك.
Kuma annabi yana umarni da haka nan.
ويؤدي كل جلسائه نصيبه حتى لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه.
Idan ana zaune a gurin annabi, duk mutumin da ya zauna annabi inda ya tarar a nan zai zauna. Bayan ya zauna inda ya tarar, wani barka dai, wani barka dai. Idan kaga yana ba mutanen gurin daraja, wallahi za ka yi tsammani kamar sun bihi daraja. Haka halin annabi yake.
من جالسه أو قاومه لحاجة سأبره.
Kuma duk wanda ya zauna zai gaya annabi bukatansa, ko annabi yana tafiya ka tsaye da yi a hanya ka ce ga bukatanka, to annabi ba zai ce ka faɗa ya tafi ba, sai ya yi haƙuri ka gama gaya masa abin da kake nufi.
حتى يكون هو المنصرف عنه.
Shi wanda ya tsaye da annabi ko wanda ya zauna kusa da annabi, to shi zai gaji ya juya, sannan annabi ya juya. Annabi sarkin haƙuri.
من سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول.
Duk wanda ya zo gurin annabi ya nema, to gaskiya ba za a koma ba sai da abin da ka nema. Idan hakan bai yoyi ba, ba koma da abin da ka nema ba, to ya ba magana mai daɗi.
قد وسع الناس بسطه وخلقه.
Hakika annabi ya yalwata kowa da kowa da sukin fuskansa da walwalansa, ya gama kowa da kowa.
فصار لهم أبا وصاروا عنده في الحق متقاربين.
Kuma annabi ya zama mahaifi ga kowa. Eh, wasaru inda hubil haqqi mutaqaribina, a haƙi sahabban manzon Allah kowa a gun annabi yana da matsayinsa. In ka zo gurin annabi ka zauna ka ga mamaki, kowa da nasa matsayin, darajar ma daban-daban ake rabawa.
Yasa idan mutane ba ku gane ba, sahabban na manzon Allah da suka zauna da annabi fa, idan an gaya ma wasu hikimomin ma sai ka kasa ganewa. Halifansa waye ne? Abubakar. Bayansa Umaru. Haka ne? Usmanu, Ali. To mutane hudun nan na muku wasu magana a kansa sai ka mai da hankali. Yanzu zan tambaye ka abu biyu. Mutane ne guda huɗu. Yanzu na zaune a nan, wani almajiri na ya ji daɗi na. Muna zaune da ya ce, alagata malam, ni fa na rasa abin da zan maka a duniya. Ya ce, alagata malam, ga ‘yata na baka, ɗaya kenan. Ɗayan ni nake jin daɗin zama da yin cewa na zo. Ya zo muka zauna, na ce ina son ‘yarka. Ya ce, alagata malam, ai ba ya ba, ko ni kake so da abin baka kaina ne, kaina ma zan baka. Ka daina cewa ‘yata malam, ‘yarka ce. E, ni ɗin kai ne ubana, ‘yartawa kai ne ubanta, saboda haka kai da ƙafa duk mallakan wuya ne malam. In ma za ka ɗaura kanka aure yanzu ma ka ɗaura yanzu, wannan mutumin abu na yaya matsayinsa tsakani da Allah fa? To Abubakar da ka gani, annabi ne ce ina son ‘yarka. Abubakar ya ce ta Rasulullah, kana son ‘yata, ni ma naka ne, bare ‘yata ba ta isa aure ba. Al'adan yara a lokacin sai sun kai shekara 14. Ran da annabi ya ce yana so, Abubakar ya ce, ya Rasulullah, yi kenan, Allah ya aura maka ai. Yar fa ya karanta hida fa, yar karama, ya ce ina so, a karan na aka yi auren. Ya ce, annabi, kana so akwai wani magana ne? Ai son ka na Allah ne. Da ya ce yana so, bata isa aure ba, amma saboda ƙaunar annabi a ran nan aka ɗaura aure. Duk mai tarihi ya sani, ai ya fa a shekara 6 aka yi aure. Kun taba ji yar shekara 6 ɗauka a ba mutum? To haka yi wa annabi, dan ran annabi ya fari. Yar gidan sayyidina Umaru, bayan ta fito a gidan miji, annabi ya ce yana so. Annabi ya ce to, sayyidina Umar ya ce ai ni ma naka ne. A take aka aura wa annabi wa'annan biyun. Ga yadda suka yi, annabi ne nemi ƴaƴansu dan daɗin zama da suke da annabi da jin daɗinsu da annabi yake. Kowanne da annabi ya ce yana so, suka ce ta Rasulullahi, mun baka. Yanzu jama'a, ƙarshen ƙauna fa ka gane fa abu biyu ne. Duk mutumin da a duniya fa zan muku tunani ɗaya, ya ɗau ‘yarsa fa ya baka, ko kana son sa fa, san da hi yake ma ya fi naka. Kuna fahimta abin da nake nufi? Yawwa, ku kula da wannan. Idan mutum ya ɗau ya baka, duk ƙaunar da kake masa fa, in da yariya ne fa, nasa ƙaunar fa ta fi taka. To ku tsaya iya nan. Abubakar da Umar, zan tambaye ku yanzu, ƙaunan da suke wa annabi da ƙaunan da annabi yake musu, nawa ya fi na wani? Kun ji wannan? To a ajiye wannan alayi. Annabi yana jin daɗin zama da Usman. Ya ce sai na Usman ya ce na rasa abin da zan maka a duniya, na baka ‘yata. Ana nan ‘yar ta rasu. Tun da ‘yar ta rasu, da yanzu ne bari ka ji, wallahi in ba ƙauna ba za ka iya ba. Ka ba mutum ‘yarka ta rasu, za ka ba da ɗayan kwaye faɗa da uwar ai wance ma ta mutu, za ka ba da ɗayan. Annabi da ‘yar ta rasu ya ce a'a, ai akwai wata yarinya, ita ma na baka. Ita ma dai ta rasun. Annabi ya ce duk garin nan ka nemi ya, wallahi da za ka nemi ya dubu, in abin ana aura ma ne sai na aura maka. Sai da na Ali, annabi ya aifi ya, ya ce ‘yar uwata zan ɗan uwana zan baiwa. Mahaifiyarsa Faɗima ta kyautata mu, mahaifiyarsa ita ta rene ni, baban Sayyidina Ali shi ya rene ni, kuma ɗan uwana ne. Annabi ya ɗauki ‘yarsa wanda ya fi so fiye da kowace ‘ya'ya ya baiwa Ali. To yanzu a nan zan tambaye ka, su waye annabi ya fi so? Kuma a so ɗin, san da Abubakar yake wa annabi ne bi, ko san da Ali yake wa annabi? A san da Umar yake wa annabi ne bi, ko san da Usman yake wa annabi? Su sun rasa abin da za su yi wa annabi, ba wa annabi suka yi, wayancan annabi ne ba su, wanda suka ba annabi ne suka fi son annabi, ko wanda annabi ya baiwa? Idan ka ce annabi ya fi son wayancan, to abin da za mu gaya ma ba wannan ba, tsakanin Alin da Usman da Umar da Ali, wa ya fi son annabi?
Su dai sun bayar, su kuma an ba su, waye suka fi so? A'a, abin da zai ka rasa ma gane waye fi son annabin anan, wallahi sai in wuni. In kun faɗa kaza sai na warware. In kun faɗa, an kace akar maka lawun sayyidina Ali ne ya fi son annabi, sai mu ce annabi ya baiwa. In kana son mutum, baka yake ko bashi kake? Tsakani da Allah nake wannan maganan. In kana son mutum, bashi kake ko baka yake? Dole za ka yi shiru. Ka ce alagata malam Usman ne, sai mu ce to annabi ne bashi ko annabi ya baiwa? Sai ka yi shiru. Ka ce alagata malam Abubakar ne ya fi son annabi. To idan Abubakar ne ya fi son annabi, annabi ya ba Abubakar ko Abubakar ne ba yi? Za mu ce maka mun ji Abubakar yana son annabi, to yi annabin kowa ya fi so? Abubakar ya ba ya ko Abubakar ne ya ba yi? Sai ka yi gage ka rasa yadda za ka yi. Ka ce alagata malam fa Umaru. To Umaru ne ya fi son annabi, eh, to annabin shi kowa ya fi so? Umaru ya ba ya ko kuma Umaru ne ba ya? Mun ji Umaru ya fi son annabi, to yi annabi wa ya fi so? Sai ga ce alagata malam Sayyidina Ali annabi ya fi so. Tunda annabi ba shi yayi, sai a ce to ba haka ba, to wa kuma ya fi son annabin? A'a, wa ya fi son annabin? To dai ƙarshe kurin ka yarda duk Allah ya yarda da su, suna son sa yana son su. To yanzu a wannan fagen kai ga kana ɓata wani, Allah zai barka? Wannan kurin wani ilimi ne a nan gurin Allah sai mu je da kowa za ko ba wanda ya sai magana a cikin ku yadda na yi wani yayi wa annabi ya fi so. To ka gani kurin ba za ka iya sanin su ba, bar wa Allah. A bar wa Allah. In ka ce ai in annabi ka ce ya fi son Ali, sai mu ce to mun ji. Mun ji hakan haka ne lokacin da annabi zai bar duniya, wa ya ce ya yi sallah? A addini dai babu kamar sallah, wa annabi ya sa sallah? In ka ce eh Abubakar, Abubakar ya ce, mu ce dakata, da annabi ya wafati wa ya ce ya wanke yi? Duk wanda zai wanke ka kafi son sa, wa ya ce ya wanke yi? Ya ce sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya wanke annabi. Sai nan ka yi hiru, ka yi tunani, ka rasa yadda za ka yi, ga wancan ga wannan. To a nan ka rasa ma yadda al'amarin yake. Nan annabi ya ce Abubakar ya yi sallah, ya fice gaba duk yin duniya, mata sun ce ba zai, ce wallahi shi zai yi sallah. Fali salli bin nas. Ranan da zai wafati ya koma ga Allah, ya ce kar wani ya wanke ni fa sai ɗan uwana Ali ibn Abi Talib, kai za ka min wanka. To a duba ɓangaren sallah, a duba ɓangaren amanan wanka a gane. In ka kalli wancan da idan basira, ka kalli wannan da idan basira, kowa da nasa daraja. Kuma annabi a duk cikin sahabban wa annabi ya fi kunya? Sai da na Usman. Annabi ya ce, aka ce Rasulullah kana kunyan Usman? Ya ce mala'iku ma kunyansa suke ji, ba ni ban, mala'iku ma kunyar Usman suke ji. Haka ya faɗa. To kuma a shari'a wanda ka fi kunya yi ka fi so, ko wanda ka fi kunya yi ka fi yarda? In dai kunya ne, ba ma annabi ya ji na zama yi, annabi ma kunyansa yake ji. Annabi kunyansa yake ji. Sayyidina Umaru, in ka faɗi wa'annan duk lokacin da Sayyidina Ali ya musulunta, bari ka ji da Umar Abubakar ya musulunta, musulunci a ɓoye yake, ba wanda ya san musulunci. Ga kafiran ana tsoro, ba yi komai ba. Da Abu Umar ya musulunta, nan Allah ya daga darajar musulunci. To wa Allah ya fi so? Shi kuma ka san da wannan. Alin ya musulunta, Abubakar ɗin ya musulunta, a lokacin musulunci yana kwance bai ɗaga ba. Ran da Sayyidina Umar ya musulunta, a ran nan aka fara jin kiran sallah. Ya ce mu ne akan gaskiya ko su ne? Annabi ya ce Umar mu ne. Allah Umar ya ce to manzon Allah, yau ba za a ɓoye musulunci ba, a fito da ita kafirai su ga musulunci ƙarara. Musulunci bai yunkura ya miƙe ba sai da zuwan Umaru.
Wanda ya yunkura da musulunci Allah ya fi so koyaya. Shi kuma annabi zuwansa addini ya kawo, to wa ya daga addinin ya yi ƙarfi ta sanadiyansa? Umar ne. In ka kalli wannan kuma, ran da za a yi yaƙin Tabuka, Allah yana buƙatan taimako, in tansurullaha yansurkum. Sai manzon Allah ya hau kan mumbari ya tsaya akan akala na raƙumi ya ce, jama'a, Allah yana neman gudunmawa yau, yau Allah yana neman taimako, za a je yaƙi. In mutum ya taimaki Allah, in yansurullah tansurullah yansurkum. Wanda ya higa gida ya fito ya ba da raƙumi 100, ya ba da kayan raƙumi 100, ya ba da akalan raƙumi 100, ya ba da bayi 100, ya ba da biliyoyi. Wallahi sai ga idan annabi yana zub da hawaye, ya ce, ya Rasulullahi, an taimaka wa Allah. Sai da na Usman da annabi ya kalla ya kalla abin da Usman ya sai hawaye sa sa. Ya ce, Usman, Allah ma albarka, ka taimaka wa Allah, Allah ya nemi gudunmawa yau ka ba shi. To wa Allah ya fi so? Wanda ya taimaka wa Allah ko wanda Allah ya taimaka? Ka ji sosai, ka kula da wannan. Wanda ya yi ba Allah ne yake taimakon ka, wato yi Allah ya taimakawa. Allah da ya nemi gudunmawa kuma ya bashi. Sai da ya sa annabi kuka saboda abin da yawan musulunci. To kowa an duba janibinsa, kowa da nasa daraja, kowa da yadda Allah ya masa. Da Allah ba dan ya daina annabawa ba, annabi ne cika mako, wayannan sahaban duk da annabawa ne. Kowa ka kalli halinsa haka ne. To tsakaninmu da su Allah san barka, Allah shi musu albarka. In an faɗi darajar wannan da nasa, wannan da nasa, wannan da nasa, kurin mu musu yabo na alkhairi. Allah da ya haɗa su da annabi ya san dalilin da ya gama su da shi. Mu je.
متفاضلين فيه بالتقوى.
Ana fifita sabon annabi ne da tsoron Allah. Kowa da tsoron Allah, Allah yake bayi nahi daraja a wannan zama.
وفي الرواية الأخرى صاروا عنده في الحق سواء.
Ai an sun kasance a haƙƙi a gurin annabi duk kaman ɗaya ne, kowanne kaman mutum ne uba da yayansa, haka annabi yake musu riko na amana.
مجلسه مجلس حلم وحياء وصبر وأمانة.
Majalisi inda ake zama gurin zaman annabi majalisi ne na sanyin hali, kuma sannan majalisi ne na amana. Sabon annabi dan kana zaune wani yayi tusa a kowa yawa ai. Abinda annabi yake faɗa yake ji ba san ma kai ba. Tam kuma kuna zaune idan mutum ɗaya ta ya ce kuskus wani yayi kaza ba a yi. Ba wanda zai raɗe ka, ba wanda zai aibata ka, kowa annabi yake kallo. Ba kai saka ce wani bai daidai ba, wani a majalisi ne na amana da sanyin hali. Idan wani ba daidai ba, wani kai kaza, to Allah ma gafara. Haka ake zaune a majalisin. Wahaya inda kunya, duk sahabi kowa yana jin kunyar kowa.
لا ترفع فيه الأصوات.
Kuma ana zaune a gurin annabi ba a daga murya, saboda biyayya ga Allah da ya ce kada daga murya, to ba a daga murya, saboda innal ladhina yaguruna aswatum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim.
ولا تؤبن فيه الهرم.
Ba a bayyana abin da yake na haramiya, ba abin da ba daidai ba.
ولا تسنى فلتاته.
Idan wani ya kuskure aka yi, ba za a sake maimaita a faɗi abin ba, ya fice kurin. Maimaita abin ai kaga zai bakanta mutumin rai, to ba a maimaita, ya fice kenan, sai da nema masa gafara gurin Allah.
وهذه الكلمة من غير الروايتين.
Bayan wannan kalmomi guda biyu da aka rawaito ma har ila yau.
يتعاطفون بالتقوى.
Kaji ya ta'adahuna gaba ɗaya sahaban sayyidina Rasulullahi kowanne to ana tausasawa ne, suna son juna da tsoron Allah.
متوارئين.
Kowanne masu tawari'u ne, a zillatin alal mu'minina ayyazatun alal kafirin.
يوقرون فيه الكبير.
Idan an ga babba sai a bahi daraja, duk mai daraja mazaunin manzon Allah sai a bahi nasa daraja, girmama babba.
ويرحمون الصغير.
Idan an ga yaro dan ƙarami sai a ji kansa a tausaya masa, haka ake yi.
ويرفدون ذا
Idan ma abocin buƙata ya zo, kafin ma manzon Allah ya magana, mazauna gurin babu sun biya masa bukatarsa ya tafi.
ويرحمون الغريب.
Idan bako ya zo, sun fi kowa jin kan bako.
فسألته عن سيرته صلى الله عليه وسلم في جلسائه.
Kuma an tambaye siransa da yadda yake zauna da abokan zamansa.
فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم داعم البشر سهل الخلق لين الجانب.
To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance dashi mulbishir. In ka je gurin annabi kullum walwala, kullum ka ga annabi da nashawa da sakin fuska. Sahalul kuluki, ya fi kowa saukin ɗabi'a. Laysa yawwa layinul janibi, ya fi kowa tausasawa a gefensa. Laysa bi fazzin, ba mutum ne mai kekasheshen ɗabi'a ba, wala galizin, ba mai kawararawa ba, wala sakab.
ولا سكاب ولا فحاش.
Annabi ba mai daga murya ne a kasuwa ba, ba mai magana na alfasha ba.
ولا أياب ولا مداح.
Manzon Allah baya ayyaba mutane, baya yabo fiye da yaban da ya fice gona da iri, baya faifayewa a yabo.
يتغافل عما لا يشتهي.
Manzon Allah ya kau da kai da abin da baya marmari.
ولا يعيس منه.
Kuma annabi baya fidda rai dan bai samu abu ba, baya damun sa.
قد ترك نفسه من ثلاث.
Manzon Allah ya bar abu guda uku baya yi, kuma baya barin wani yayi.
الرياء.
Manzon Allah baya abu dan mutane.
والإكسار.
Baya yi dan ya tara abin duniya.
وما لا يعنيه.
Bai damu da abin da bai dame shi ba.
وترك الناس من ثلاث.
Kuma ya bar wa mutane abu guda uku baya yi musu.
كان لا يذم أحدا.
Manzon Allah baya zargin wani.
ولا يعيره.
Manzon Allah baya gorantawa.
ولا يطلب عورته.
Baya neman ya ga tsirecin wani.
ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه.
Manzon Allah baya magana sai dai abin da yin maganan zai zama alkhairi idan an faɗa.
إذا تكلم أدرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Idan manzon Allah yana magana, abokan zaman nan sai sun kai da kansu ƙasa, ka ce tsuntsu ne ya dira a kansu.
وإذا سكت تكلموا.
Idan manzon Allah ya yi shiru, a lokacin suke magana su kuma saboda tawari'u ga manzon Allah.
لا يتنازعون عنده الحديث.
Ai abun manzon Allah idan ɗaya ce kaza, wani ba zai ce ba haka ba, to maganan wani shikenan, haka ne, haka ne ce. Idan ka faɗa magana wani ya ce kaza, ya ce to abinda wani ya faɗa shikenan, maganan mutum ɗaya shine maganan kowa. Wani ya faɗa, wani ya ce ba haka ba, a majalisar annabi ba a yin haka.
من تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ.
Duk sahabin da zai magana sai an yi hiru, in ya gama kuma wani sai ya magana daga baya.
حديثهم حديث أولهم.
Zancensa zancen na farko, daga yayi ba za a ƙara wata magana ba.
يرحق مما يرحقون منه.
Idan annabi ya ga abin murmushi, ko ba su da niyya, kowa za ka je na murmushi. Annabin ya murmushi sai ku taya shi, aiki ne, ibada ne. In yana murmushi kowa sai murmushi. To wannan murmushin da kai a dalilin annabi yayi, ka taya aiki, kai dan aljanna ne. Daga annabi yayi murmushi, fuskan kowa za ka ga wal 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 wal, sai a taya annabi, so ake da ran annabi yayi daɗi.
ويتعجب مما يتعجبون منه.
Idan annabi ya ga abu yayi haka, in yi mamaki ya juya hannu ya haka, kowane sahabi sai ya ce ajab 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 a a a. In annabi ya mamakin abin ko bai da kyau, kowa sai ya yaba. Daga annabi ya ce ka wajen gila dai a kan gaya ma ngila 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 ngila, kowa in yi magana na'am na'am na'am, abin da ya faɗa shi ne ba musu. In yi mamaki kuma ko ba ka da niyan mamaki, kai ma sai abin ya ƙayatar da kai. Haka ake zama da shugaba. Na'am.
ويصبر للغريب على الجفوة في المنطق.
Idan bako ya zo zai wauta, to saboda bai san annabi ba sai ya haƙuri da bakon nan a lallashe shi. Su sabon annabi suna haƙuri da wautan da baƙi suke yi.
ويقول: إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرفدوه.
Annabi zai ce idan kun ga mai biyan buƙata yana so a taimaka masa, in dai da dama ku taimaka masa.
ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ.
Annabi baya neman wato yabo sai dai ga wanda ya kawo wani abu za a saka masa. Yana zaune haka, idan ka ce Rasulullahi ai ga hadiya, ya ce to kenan, Allah ma albarka, Allah ya ma gafara, shi kenan sai ka tashi ka tafi. Sai annabi ya ma haka. Shi yasa ake yawan kawo hadiya ake bashi.
ولا يقدر على أحد حديثه حتى يتجاوزه فيقدعه بانتهاء أو قيام.
Wala ya kadau ahadin hadisi, annabi baya yanke wani zancensa. Hada ya jawo sai ya bari ka kama maganan.
Fa ya kaɗa wa bilinta, in abin ba kyau ya hana ka, in kiyamun na tayi ne ma ya umarce ka.
هنا انتهى حديث سفيان بن وكيع وزاد الآخر. قلت: كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم؟ قال: كان سكوته على أربع.
Manzon Allah idan yana shiru yana yi ne dangane da abu guda huɗu.
على الحلم والحذر.
Ala hilmi, yana haƙuri ne ga sanyin hali, wala hadar, da kiyayewa da tsoratarwa.
والتقدير والتفكر.
Wata gadiri da kaddarawa, wata gahuri da yawan tunani abin da ya shafi lamarin al'umman sa ranar lahira.
فأما تقديره ففي تسوية النظر والاستماع بين الناس.
Amma kaga kaddara wanda manzon Allah yake, to fa fi taswiyatin nazar, yana daidaita gani ne, wal istima'i, da sauraro, bainan nasu, tsakankanin mutane. Na'am.
وأما تفكره ففيما يبقى ويفنى.
Amma abin da manzo Allah yake tunani cikin abin da zai wanzu ne da cikin abin da zai ƙare, ko yayi tunani a lamarin duniya ko lamarin lahira. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, to zai yi shine faniya din kenan. Eh, tunaninsa cikin abin da zai kare ko zai wanzu, kuma wal baqiyatu salihatun to khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala.
وجمع له الحلم صلى الله عليه وسلم في الصبر.
An tara wa manzon Allah sanyin hali, sanyin hali yana nan a haƙuri.
فكان لا يقربه شيء يستفزه.
Babu wani abu da zai sa annabi fushi har annabi ya ga yayi wani abu na razanarwa.
وجمع له في الحذر أربع.
Kuma a cikin tsoratarwa an haɗa guda huɗu.
أخذه بالحسن ليقتدى به.
Manzon Allah yana riko da abu kyau don a yi koyi da shi.
وتركه القبيح لينتهى عنه.
Manzon Allah yana ba da mummunan abu don mutane su hannu su ma kada su yi.
واجتهاد الرأي بما أصلح أمته.
Manzon Allah yana zuba ƙoƙari cikin tunani don abin da zai